Darakto, akwai a matsayinka na darakto a ɓangaren hukumar addinin Musulunci Interfaith ta jihar Kaduna, da yake ta wannan ma'aikata a nan Kaduna ita take shugabanta ɓangaren musulmai har ma da waɗanda ba musulmai ba. So da haka duk wani mukami da ake da shi a ɓangaren musulmai, to akwai ɗayan, akwai irin shi a ɗaya ɓangare ɗin. To shi DG Tahir Baba Ibrahim shine wanda yake wakiltar ɓangaren musulmai. A kwanakin baya mun yi wani shiri na musamman a cikin shirin DITV Alheri Radio tare da Barista El Zubair. To daidai gabar an samu yanayin saɓanin lamarin masallacin Malam Kamis, Dr. Kamis Almisri da ke kan bypass. Lokacin aka nemi ya ɗan saurara kafin a samu mafita. To ya dai yi wasu bayanai bisa dokoki na ƙasa. To abinda ba mu sani ba shine akwai wani tanadi wanda ita gwamnatin jiha ta yi wanda ta bai da iko a hukumance tsakanin masarauta ta mai martaba Sarkin Zazzau da sauran manyan limamai zuwa ga na ƙasa. Akwai wannan tanadi?
Waɗannan rigingimu sukan zo da a yanayi daban-daban. To wani yanayin sai ka ga an faɗi wata magana wacce ita magana an faɗe ta da kyakkyawan manufa ne. An gane ko? Wanda ya faɗi magana ya faɗe ta ne da kyakkyawan manufa. To amma a matsayinmu na musulmi, kamar ana ce mana wala takfu ma laysa laka bihi ilmu.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Duk abin da zaka faɗa ya zama kana da masaniya. Ka san me kake cewa. To lokacin da wancan fira da kake magana a kai, sai muka ji barista yana kawo cewa ai babu wani hurumi wanda mai martaba sarki yake da shi na naɗawa ko Cirewa.
cirewa.
To kaga wannan magana ya faɗe ta ne bisa ba wai yana faɗinta ne da ɓatanci ba.
Eh, babu.
Ya faɗe ta ne bisa ga kyakkyawan zato da muka yi mishi bisa abin da shi ya sani na dokoki na ƙasa da yake magana, tunda constitution yake quoting.
Gaskiya ne. Na ƙasa ba. Gaskiya ne.
To kuma constitution ai ya ba mu kuma ai kowace jiha dama ta yi irin nata dokoki ko wanda take ganin su kuma wannan dokoki nata ne na jihar ta, tunda ba ƙasa ya mamaye gaba ɗaya ba, ya ishe ta, tana ganin shine maslaha a gare ta. To akwai doka wanda gwamnatin jihar Kaduna ta yi wanda ake kiranta da a law for the traditional institutions in Kaduna State. Watan doka wacce take kulawa da masarautu a jihar Kaduna. Wannan doka an yi ta a shekara ta 2021.
Na'am, shekaru biyar da ta wuce ke.
5 Yawwa, shine aka yi wannan dokar. To wannan dokar ita ce dokar da a cikinta gwamnatin jihar Kaduna ta ba da dama ga ainihin masarautu wanda za su iya naɗawa ko cirewa na limami. Don haka wannan doka tana nan, monitor religious matters and where appropriate including the appointment by emirs of imams for Friday service in mosques within their domain. To wannan doka ita ta ba ma masu martaba sarakuna su monitoring, masu sa ido abubuwan da ke faruwa a masallatayya. Sannan kuma ba masallatayya kaɗai ba, duk abin da ya shafi al'amarin addini su sa ido. Shine na ce mu kuma aka ce mime mu haɗu tare da su.
Su, na'am.
Eh, su suna sa ido, mu ma muna sa ido. Kuma in wani abu ya taso na rashin jin daɗi, mu haɗu tare da mu da su mu saman ma wannan abu mafita.
Mafita, na'am.
To wannan shine aikin da muke yi. To wannan doka tana nan, Malam Abubakar, kuma ga tana a hannuna, na karanta ta, na jin kilan ma Wala Allah in dama ta ba.
Sai a babu kwafi ɗin ba, saboda a ƙaru ba.
Yawwa.
Na gani fa gashi.
Na biyar.
Na biyar.
Shine ya ba da wannan bayani, ya ce su masu martaba sarakuna suna da iko.
Na gani, gashi na monitor religious matters and where appropriate, including the appointment by emirs of imams for Friday service in mosque within their domain.
To ka gani.
Ko su kula da lamuran addini, ko ma har da zaɓar su emiyoyi ne su zaɓi Su naɗa limamai na masallatai Na Juma'a a wuraren mulkin su, a gundumomin ikon su.
su naɗa. Juma'a. Shikenan, yanzu kaga kenan ana cewa mai martaba Sarkin Zazzau bai da iko ya je masarautar Birnin Gwari ya naɗa mata liman, sai mai martaba Sarkin Birnin Gwari. Mai martaba Sarkin Jama'a bai da iko ya je masarautar Lere ya ce zai naɗa. Kowane sarki wannan ɓangare nashi wanda yake kulawa da shi, shi aka ba shi wannan dama.